Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya, da fatan musulmai an yi sallah lafiya. A cikin muhimman kanin labaran namu na yau, shugaba Buhari ya ce gwamnatin shi tana gab da kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Tsohon ministan watsa labarai kuma shugaban tashoshin Unity Radio da TV Dasuki ya taya al'ummar musulmi murnar bikin ƙaramar sallah. Ahmad Lawal da wasu jigajigan siyasa a Arewa za su wato tsaya takarar shugabancin ƙasa. A labarin ƙetare kuwa, an samu wata guguwa da sauyi wato sauya sararin samaniya a Iraki. Sai kuma a fagen wasanni, inda Everton ta girgiza Chelsea inda ta ƙara samun gurin zama a gasar Premier. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. A yayin da musulmai a nan Filato suka biye wa 'yan uwansu na sauran sassan duniya domin gudanar da bikin ƙaramar sallah a wannan shekara, an buƙaci mabiya da su ci gaba da ɗabbaƙa ladubban da suka koya har a bayan watan Ramadan. Wannan shine muhimman saƙonni da ke ƙunshe cikin hudubobin limaman yawancin masallatan da wakilanmu suka zagaya a nan birnin Jos. Sai ku ci gaba da kallon tashar Unity TV inda za mu kawo muku cikakken wannan rahoto a labaranmu na gaba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya al'ummar musulmi murnar bikin sallah, inda ya ƙara da jaddada shirin gwamnatin shi na wato magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Shugaba Buhari ya cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shi Garba Shehu ya fitar a ranar Lahadi, ya ce ana gab da kawo ƙarshen wa'adin 'yan ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a ƙasar nan. Shugaban ƙasa ya ce daga lokacin da aka ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, an ci gaba da daƙile ta'asar garkuwa da mutane a sassan ƙasar nan daban-daban. A cewar shi, gwamnatin tarayya na samun haɗin kan sojoji sosai a dukka yankunan ƙasar nan wajen magance ta'addancin. To a wani labarin makamancin wannan, a yayin da al'ummar musulmai ke bikin sallah ƙarama a faɗin duniya, tsohon ƙaramin ministan sadarwa Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya taya musulman jihar Filato da ma Najeriya murnar bikin wannan wato sallar ta wannan shekara. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kanshi, Alhaji Dasuki na Kande ya buƙaci al'ummar musulmi da su sanya koyarwa da suka samu a watan Ramadan cikin aiki ta wato hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsohon ministan, wanda kuma shine mu'assasin tashar wato tashoshin Unity Radio da TV da ke nan Jos, ya miƙa saƙon sallar shi ga gwamnan jihar Plateau Simon Lalong da kakakin majalisar jihar Yakubu Sanda, sauran mukarraban gwamnati da ɗokacin mambobin majalisar jiha. Kazalika Dasuki ya miƙa saƙon taya murnar shiga shari'ar wato sashin shari'a na jihar Plateau, shugabannin gargajiya da sauran masu riƙe da mukaman gwamnati. Ya siffanta watan Ramadan da wata ne mai koyar da haƙuri, yafiya da sadaukarwa, inda ya ja hankalin al'umma da su yi riƙo da waɗannan koyarwa don a samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Filato da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Nakande ya yi kira ga gwamnati da ta ƙara jajircewa wajen daƙile duk wasu nau'ukan ta'addanci, kana ta hukunta duk waɗanda aka kama wato masu aikata muggan ayyuka a cikin al'umma. Sanarwar ta ƙara da bayyana addu'ar tsohon ministan da neman Allah ya baiwa al'ummar musulmi damar gudanar da bikin sallah cikin lafiya da lumana. To a wani ɓangaren kuwa, daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da aka yi garkuwa da su a watan Maris kuma ɗa a wajen shugaban ƙungiyar dattijan Arewa Ango Abdullahi wato Sadiq ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutanen. An rawaito cewa iyalan Sadiq sun ce wato sun shirya tsaf don sasantawa da masu garkuwa da mutanen domin sakar musu ɗansu tun baya. Ɗaya daga cikin ahalin nashi, Dr. Abdul Fattah Jimo, Ya faɗa wa manema labarai cewa kwanaki 30 tun bayan faruwar lamarin sun kasance cikin duhu game da batun. To amma a ranar Lahadi 'yan jaridu a Kaduna sun rawaito cewa ɗan gidan tsohon shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya samu 'yanci bayan zargin biyan wasu kuɗaɗe da ba a san ko nawa ne ba. A ranar Lahadi ma'aikatan jihohi da 'yan fansho sun koka game da yadda shirin rashin biyan albashi da fansho a kan lokaci ke zama musu damuwa. Shugabannin 'yan ƙwadago da suka yi jawabai mabambanta a jihohin Benue, Ogun, Ondo, Rivers, Abia, Edo da kuma Kano sun bayyana cewa rashin biyan kuɗaɗen a kan lokaci ya fi shafar 'yan fansho ne. Rahotannin bincike sun bayyana yadda ragin NNPC ta yi daga babbar asusun FAC na ci gaba da shafar kuɗaɗen da ake rarrabawa ɓangarorin gwamnati guda uku. Hukumomin NNPC dai ta ce wato ragin nata daga asusun FAC ya faru ne a sakamakon yawan tallafin nan da ake wato kashewa. To a ɓangaren siyasa kuwa, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawal da sauran mambobin jam'iyyar APC daga Arewa na shirya fuskantar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a sakamakon rashin ƙin amincewar jam'iyyar ta miƙa tikiti wato zuwa wata shiya. Daga cikin waɗanda ake tunani za su nemi takarar shugabancin ƙasar akwai gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar. Wasu manyan shaidu sun faɗa wa manema labarai cewa wani abu na ƙoƙarin sanya 'yan arewa su nemi takarar shugabancin ƙasar don fafatawa da takwarorinsu a jam'iyyar PDP. Shaidun sun ce tun asali dai shugaba Buhari ya kamata a ce ya so ya miƙa tikitin wa 'yan yankin kudu maso yamma don ita ce mai mambobi da dama, suna masu cewa to amma rabe-raben da ke kudu maso yamma zai iya shafar wato damarmakinsu a jam'iyyar. A gefe guda kuwa, rahotanni sun ce APC za ta zuba ido ta ga taron kwamitin zartarwar PDP na ranar Laraba domin ta ga ko jam'iyyar za ta miƙa tikitin zuwa kudu. Shaidu sun ce jam'iyyar adawar, wadda tuni ta kammala tantance 'yan takararta daga wato zakakuran 'yan takara daga arewa irin su tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsohon shugaban majalisar dattijai Bukola Saraki, gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto da Bala Muhammad na jihar Bauchi. To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma batun ibtila'i na sauyin yanayi a ƙasar Iraki. An samu wata gagarumar guguwa da ke tafe da ƙura wadda ta sauya sararin samaniya da hana zirga-zirgar jiragen sama a ƙasar Iraki. Jiragen wato gajimaren ƙurar ya sauya sararin samaniya zuwa ruwan lemo yayin da guguwar ta aukawa sassan ƙasar. An dakatar da tashin jiragen sama na Bagadaza da Najaf saboda rashin kyawun yanayi. Irin wannan guguwar dai ta zama ruwan dare gama gari a yankin Gabas ta Tsakiya, inda masana ke zargin sauyin yanayi da wato rashin sarrafa filaye da kuma ƙarancin ruwa ne suka haddasa ta. A wasu wuraren a Iraki a ranar Asabar, an iyakance ganuwa zuwa ƙasa da wato mita 500. Ko a watan da ya gabata ma sai da Iraki ta fuskanci irin wannan guguwa, inda mutane da dama suka buƙaci magani a asibiti saboda matsalar numfashi. A baya ofishin kula da yanayi na ƙasar Iraki ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mai yiwuwa ƙasar za ta ƙara fuskantar guguwa da ke wato turnuƙe ko'ina da matsanancin ƙura saboda fari da kuma wato kwararowar hamada da kuma raguwar ruwan sama. To a fannin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Everton ta tsira da mutuncinta a wasan da ta wato doke Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi ta ƙafar ɗan wasa Richarlison. 'Yan tawagar Frank Lampard ɗin dai sun ci gaba da zama a mataki na uku, to amma maki wato tsakaninsu da Burnley da Leeds ya ragu. Ƙungiyar Chelsea dai har yanzu akwai sauran aiki a gabanta matuƙar tana son gamawa a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu kuma tana son samun damar zuwa gasar Champions League a baɗi. To kuma iyakacin rahotannin da muka yi wa masu kallon mu tanadi kenan a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin sallama da ku, Za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran nan kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Malam Awal Ibrahim GSM da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu, sai Haruna Umar da ya tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake yi mana fatan ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya da lumana da aminci a yayin da ake shagulgulan bikin sallah. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.